Hotuna da bidiyo sun bayyana na Al'amin G-Fresh, shahararren ɗan barkwanci kuma mawaƙi a manhajar TikTok, shi da Alpha Charles Borno suna rungumar junansu tare da sumbatar junansu. Hotunan dai sun bayyana ne a cikin daren jiya, inda aka hangi Al'amin G-Fresh ya rungume Alpha Charles Borno ana musu hotuna, wanda ya saba ma al'ada da addini, wanda Al'amin G-Fresh ya fita daga cikinsu. To jama'a, barkanku da yau, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin sabon shirinmu. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Ga dai labarun ɗaya bayan ɗaya. Hotuna da bidiyo sun bayyana na Al'amin G-Fresh inda yake sumbata ko kuma runguma Alpha Charles Borno ana ɗaukar su hoto. Hotunan dai da masoya Al'amin G-Fresh da dama suka bayyana cewa sun yi muni, kasancewar sa musulmi kuma ɗan musulmi, kuma ya fito daga yankin musulmai. Amma an hange shi yana yin abin da addinin na musulunci bai lamunce shi ba, har ma da al'ada ta Bahaushe. Al'amin G-Fresh dai, tsohon mijin Sayyida Sadiya Haruna, ya bayyana a garin Maiduguri, inda aka hangi hotuna da bidiyon sa daidai lokacin da ya cika hannunsa da Alpha Charles Borno ya rungume ta da kyau da kyau, wanda ake ganin ya saba ma al'ada da addini. Mabiya Al'amin G-Fresh sama da guda 100 ne suka yi raddi akan wannan bidiyo da hotuna da suka ga suna yawo, wanda wasu suka masa nasiha, wasu kuma suka bar shi baki ɗaya. Daman dai shahararru ko kuma fitattu da dama suna abubuwa mabambantan lokaci wanda ke jawo musu baƙin jini ko kuma suka a wurin mabiyansu, wanda a halin yanzu Alamin G-Fresh ya tsokano mabiyansa da dama waɗanda suka yi masa gyara akan wannan hotuna da bidiyo da suka bayyana, inda ya rungume Alpha Charles Borno. Da wannan rahoto muka zo ƙarshen wannan shirin. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci.